إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna yawmul jumu'a, sha nawa kenan a Najeriya? 13 ga watan Rajab ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 2nd January ke 2026. To babban tambihi anan shine la ya'ti 'ala nasi zamanun illa alladhi ba'dahu sharrun minhu. Na'udhu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Muna nema Allah ya tsare mu daga fituntunun da suke bayyanannu da ma wanda suke boyayyu. Kuma challenges ga sunan barkate a gaban ɗan Najeriya. Harkan tsaro akwai tarin challenges ba kaɗan ba. Tattalin arziki ma, ɗan Najeriya yana rayuwa ƙasa da dala 1 a kullum, ƙasa da dala 1. To abin da ya shafi ruwan sha shi ma dai, amma gwamnati ba ruwanta da harkar ruwan shan talakan Najeriya. In dai kana da kuɗi ka tona mutanen unguwanku bohol, alhamdulillah, ka sai katin mita ko kuma a yi cuwa-cuwa, shi kenan. To ga tarin matsaloli har zuwa yau ma'aikatan jinya suna yajin aiki fa. Asibiti ya zama kaman kufayi. Kaga duk wanda zai je ya mutu ya mutu ma shi ba ruwansu. Kuma aikinsu yana daga cikin mafifitan ayyuka. In har gaida mara lafiya kawai zai baka aljanna, to ina kuma shi mai jinyan? Kai kawai ka je ka gaishe shi sai a baka aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man aada maridan aw zara akhan lahu fillahi. Ki ada maridan, zamu zo mu karanta shi a yau. Aw zara akhan lahu fillahi nadahu munadin an tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Na kawo masu jinya ba san falalan wannan hadisi, ba san falalan jinyan ba. Ya kamata mu sake darasi na musamman. Akwai littafi da nake da shi, Ar-Riyada fi Fadlil Maradi wal Iyada, fararar lashin lafiya da kuma gaida mara lafiya. To kaga ƙalubale ne babba, ce suna yajin aiki kuma duka akan me? Ita gwamnati me yasa ba za ta biya musu bukatu ba? Su kuma me yasa ba za su yi haƙuri ba? Yanzu ladan da za su samu, man nafasa an mu'minin kurbatan, kuma lan shakka mara lafiya yana cin kurba, kurba ma ba kurba, yana cin damuwoyi. To sai ce ga wani likita ya ba da lokacin shi don duba marasa lafiya, kuma ya musu mu'amala mai kyau, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Zai sha addu'a, wallahi zai sha addu'a. Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya baka kaza, Allah ya kare ka daga fituntunu, Allah Allah. Kuma automatic ko ma ba su maka addu'a ba, yanzu abin da zaka samu a gurin Allah ba kaɗan ba fa. Akan wata 'yar miliyan 1.5 da kake nema gwamnati ta baka, kuma ta ce ba za ta bayar ba. To kaga ƙasar tamu kenan, wallahi musa'an. To ga tarin dai challenges, sai mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. To a karatu mu cin al-adabul mufrad, muna nan ƙarƙashin hadisin wa Abu Huraira radiyallahu anhu, dangane da abin da ya fi shigar da mutane aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce abubuwa guda biyu.
Taqwallah wa husnul khuluq, tsoron Allah. Allahumma ati nufusana taqwaha. In muka samu tsoron Allah, mafi yawancin matsalolinmu mun fita kenan bi iznillah. Domin wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja kuma wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. In muka ji tsoron Allah, Allah zai sauƙaƙe mana al'amuranmu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. In mun ji tsoron Allah, to Allah yana tare da mu. Kaga ba wanda sai cutar da mu kenan. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Da kuma wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina guda nawa? Guda uku. Ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurumatu qisas, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sai na suratul Tauba guda biyu, 36 sai kuma 1 2 3, 36, 1 2 3. Okay, 36 shine me kenan? 36 ne ko 24? Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sai gurin ƙarshe 1 2 3, ya ayyuhal ladhina amanu qatilul ladhina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. To ga falaloli nan na takawa barkate. To taqwallah ya fi shigar da mutane aljanna, sai kuma husnul khuluqi, kyakkyawar ɗabi'a. To a cikin ka mana ayyukan aljanna fiye da 100, wancan satin mun yi waƙafi akan 65. To mu ci gaba 66 a gurguje. Zazzaɓi mai zafi. Ce a wani irin karatu ne wannan? Ce to akai me kake ji ne? Man usiba bil humma fa sabara wahtasaba wa kana ta'ian lillah. Kana biyayya ga Allah kuma zazzaɓi mai zafi ya kwantar da kai, kai haƙuri ka nemi lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-humma hazzul mu'mini minan nari yawmal qiyama. Al-humma hazzul mu'mini minan nari yawmal qiyama. Hadisi mala ce Ibnu Asakir ya rawaito a cikin littafin shi Tarihu Dimashq, wa sahawul Allamatul Albani fi sahiha. Yace hadisi ne sahihi, namban shi 1821 a cikin silsila al-hadithu sahiha. Al-humma hazzul mu'mini minan nari yawmal qiyama. An gama. Abu na 67. Amma kaga aljanna dai ta wannan hanyar ne kaman ba ma so fa ko? Ta hanyar zazzaɓi zaka shiga aljanna? Kuma mai zafin ba wai labo-labo ba. Don dai wannan hanyar ne kamar aljannan za ta mana wahalar shiga ke. Nas'alullah ta'ala aljannata wa ma qarraba ilayha min qawli amal. Nas'alullah ta'ala aljannata wa ma qarraba ilayha min qawli amal. Nas'alullah ta'ala aljannata wa ma qarraba ilayha min qawli amal. Kaga wannan shortcut na bikin. Ba ma sai na yi zazzaɓi ba, alhamdulillah, shortcut. Kawai roƙi aljanna so uku an gama. Abu na 67, wanda zai roƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alwasila. Ka duba, bayan an yi kiran sallah, ku bi mai kiran sallah, ku yi salati, sannan ku roƙa manzon Allah wasila. Domin ba wanda zai roƙa mai wasila a duniya ya ce illa kuntu lahu shahidan aw shafi'an yawmal qiyama. Yace Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata. To annabi sallallahu alaihi wasallam zai kasance ya cece ka gobe kiyama. To kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece shi, shikenan sai ina? Sai aljanna. Na 68 mai sauƙi ne shi ma, ba sai kai zazzaɓi ka shiga aljanna. Karanta ayatul kursi bayan kowace sallah. Man qara'a ayatul kursi dubara kulli salatin lam yamna'hu min dukhulil janna illa an yamuta. Akhrajahu an-nasa'i fi sunan al-kubra.
Sai dai ban mutu ba, ina mutuwa sai aljanna. To ba sai na yi zazzaɓi ba ko? Alhamdulillah, alhamdulillah. To ga wasu abubuwa hudun ka yi su a rana, kai dan aljanna ne. Musamman bawan Allah da za ce ya yi azumi yau, gobe ma, jibi, har zuwa Litinin ma. To kaga na ce ba zan iya ukun nan ba gaba ɗaya, Alhamis. To ban yi Alhamis ba, ce shikenan. Yau Juma'a ban iya na yau ba, to gobe, ce a gobe ma ba zan yi ba. To gata fa, jibi kenan ko gata, gata ko? To ranar Litinin fa, ce ya kamata wallahi in yi Litinin. Sai kuma Alhamis, sai kuma wata Litinin, shikenan. Ukun da ake buƙata ka kai gaci bi iznillah. Amma mafifici ga saumun usbu'i sai kuma saumun shahari. Allah ya hada mana su duka wannan sati ma. Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin. Okay. Tsakanin sati da sati sai wata yana tsakiya. To mu ji wannan abubuwa guda huɗu, in ka yi su a rana kai dan aljanna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man asbaha minkum al-yawma sa'iman. A cikin ku ya tashi da azumi ne? Qala Abubakar ana. Mu sai aukin san su, amma aikin su yana mana wahala. In tsakani da Allah ka duba. Unexpected, wa ya tashi da azumi? Ya ce na tashi da azumi. To na biyu, faman tabi'a minkum al-yawma janazatan, wa ya bi janaza? Kuma ka duba tambayan, man asbaha minkum al-yawma sa'iman. Sai na biyu, faman tabi'a minkum al-yawma janazatan, wa ya bi janaza? Abubakar ya ce na bi. To wa ya ciyar da miskini yau? Ya ce na ciyar. Wa ya je gaida mara lafiya yau? Ya ce na gaisar. Shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam majtama'na fi imri'in illa dakhala aljanna. To dalla mu riƙe wannan, musamman ga Ramadan yana fuskantowa. Daga an ce Ramadan, Ramadan kuma a kalanda ce ranan Alhamis, 1 ga watan Ramadan. To kaga daga nan in dai ka tashi da azumi sai ka kasa kunne sosai. Akwai janaza kafin kai ma a zo a yi daka, akwai janaza. Yanzu mutuwan wani ya yi sanadiyan shiganka aljanna. An gane me nake faɗa kuwa? Rasuwan wani, shi dai yanzu ya rasu ne, maybe ma ya cika da la ilaha illallah, man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala aljanna. To kaga yanzu ya shiga aljanna, ni ma ta dalilin rasuwan shi in samu aljanna mana. Sai ka kasa kunne, ina ne janaza take? Maybe akwai mai motan gawa, ka karɓi number shi. Any moment an samu janaza, dakatar da abin da kake yi, in ka san me kake yi fa kenan. Bi janaza, musamman a Ramadana nake faɗa, tunda azumin shine. To kaga sauran guda biyun ina ganin sauƙi ku. Ka je ka gaida mara lafiya, ga asibituka nan barkate. Ka ciyar da miskini, ga miskinan bila adadin, shikenan. Biyun su ne masu wahala. To amma muna cikin Ramadana, azumin ma ba wahala. Abu na 70, shi kuma wannan abu biyar ne. Khamsun man amilahunna fi yawmin. Wannan hadithin a unguwanmu ya sha karatu. Eh, ya sha karatu. Bini bini sati biyu uku sai an maimaita shi, uku huɗu sai an maimaita shi. To ko kuma a bukur maybe kamar zai dan muku wahala ma. Wannan hadisin ka ji shi ji kawai. Yana ce musu su suna cikin nema, ban sani ba. Ban sani ba wallahi. Khamsun man amilahunna fi yawmin. Wannan combination na abubuwa biyar. Kuma biyar din duka sai yau, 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 yau ranar Juma'a. Khamsun man amilahunna fi yawmin katabahu Allahu min ahli aljanna, shi ma an gama. Kaga can majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna, an gama. To idan ban iya samun wancan combination din ba, shi wancan combination ko ma yaushe ne a cikin kwanaki 7 zaka iya samu, amma wannan na khamsun sai ranar Juma'a kawai. Muji khamsun man amilahunna fi yawmin katabahu Allahu min ahli aljanna. Yace man sama yawmal jumu'a. Okay, sai ce Sheikhul Albani yana cewa ittifaqan la qasdan. Ittifaqan kaman irin azumin yau ittifaqan ne.
La qasdan. Wanne azumin yau ba wai yayi shi yau ne kawai don Juma'a ba kawai, a'a. Akan 13 ne kuma gobe ma zai yi, jibi ma zai yi. Ko kuma akan yayi jiya yayi yau zai huta. Shine ittifaqan la qasdan ke. Kaman ya warware mana matsalan. Ce to ai ina da tambaya, to ya manzon Allah ya hana azumin ranar Juma'a kawai, kuma anan ya ce wanda ya azumin ranar Juma'a, ai ba kawai ya ce ba. Yanzu kawai ɗin nan shine baka amsa yi. Amma mun gane? To karin zo da wani ɗan ƙanƙanin MB na in ce wai hadisan ma suna cin karo. Su kuma gigagigai ne, gig 200 da 300 terabyte. Sai kuma kana ɗan fama da wani ɗan gigagiganka MB 10, MB 15. Sai kuma ka ce wai hadisan manzon Allah ka kawai suna cin karo. Allahul musta'an. To wanda zai azumi ranar Juma'a, ka tafi Juma'a. A wannan zamu je ai, alhamdulillah. To wannan mu bibi juma'o'in da suke cikin Ramadan. Kamar zamu iya samun Juma'a biyar kenan fa, biyar. In dai an fara ranar me? Alhamis, maybe biyar kenan. In kuma watan ya cika, khalas, Juma'a biyar ne. Za mu yi farin ciki azumin ya zama 30 wallahi. Amma mun san me muke fa. Amma da yawa da yawa, Allahul musta'an. Yawancin mu ba sai na fada ba, amma kai in an nuna maka wannan aka ce da sauƙi sauƙi, mun fi son azumi 29. Amma to alhamdulillah, alhamdulillah. Ka je Juma'a, ka gaida mara lafiya, ka halacci janaza. Ha? Yanzu me baya can? Wayannan biyun suna nan, gaida mara lafiya da janaza suna nan. Ƙari anan shine kai azumin Juma'a. Okay, kai azumi yana can, amma na Juma'a kawai, Juma'a shine baya can. To sannan kuma ka yanta bawa. To me kun yanta bawa sai kai me? Ga tasbihai, in kai sharp sharp, subhanallahi guda 100 kaman ka yanta bayi 100 ne. Alhamdulillah. In kai la ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, in kai so 10 kaman ka yanta bayi huɗu ne. To in kai guda 100 kuma kaman ka yanta bayi 10 ne. To sai ka duba wanne ne yafi speed. In nayi guda 10 kaman na yanta bayi huɗu ne. In nayi guda 100 kaman na yanta bayi 10 ne. Kaman na bi hanyar goma goman nan za ta fi bani bayin da yawa. Kawai in yi guda 10 bayi huɗu, in ƙara wani 10 huɗu, in ƙara 10, kaga 30, ina da bayi nawa? 12. Kai kuma kayi 100, kana da bayi nawa? 10. Fiqhul ibada da yawanci ba ma damuwa, amma fiqhu naira, alhamdulillah. Yawan ka mulmula kaza zai zama maka kaza, wannan mun fi gane shi. Amma fiqhul ibadat sai wanda Allah ke so. Abu na 71, mun gane wannan combination abu huɗu da kuma abu biyar, shikenan. Na huɗu koyaushe, amma na biyar ɗin nan sai ranar Juma'a kawai. Na 71, karanta Suratul Mulk diddare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce suratun min alqur'ani ala hiya 30 aya, ayoyi 30 ne. Khasamata an sahibiha hatta adkhalathu aljanna wa hiya tabaraka. Ai kaga ba mu da lokaci ko? Ba lokaci. Amma za a kalli movies, amma ba mu da lokacin karanta Tabara, ba mu da lokacin karanta Suratu As-Sajda, Suratul Isra'i, Falaki da duk wayannan karatun yayi yawa ne. To 72 kayan duk dare ne kawai ka karanta. Maybe min shawi yana karanta kana bin shi, in ma baka iya karantawa. Kuma duka duka minti nawa ne? Minti 5 an gama. Sayyidul istighfar da daddare ko da rana. Kace Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa.
Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Shikenan fa, ƙasa da minti 1. To man qalaha minan nahari muqinan biha famata min yawmihi qabla an yumsiya fa huwa min ahli aljanna. Shikenan. To wanda zai faɗa da daddare, wa huwa muqinun biha famata qabla an yusbiha, yanzu kafin safiya ce na cika, shikenan, alhamdulillah, tafiyan ta mun kyau, alhamdulillah. 73, muke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi wa man tabi'ahum. To shi yana ina ne? Ai shine first citizen duniya da lahira. In an je lahira ba ta mana seti ba sai ya sa baki, sallallahu alaihi wasallam. To kaga mutum yazo yana ɗanyen magana, shi baya son ceton manzon Allah. To da yawa ba za su gane ba, ba za su gane ba, ba za su gane ba. Wannan ana ce mata ɗanyar magana. To zaka ji ana ta tsine maka albarka ne. To me amfani wannan ke? To shi ya ce dai almar'u ma'a man ahabba, shine first citizens duniya da lahira. To shi yana ƙofan aljanna ba za ta buɗu ba sai ya zo. To wannan shi ma ceto ne. Akwai daƙiƙa a Najeriya da yawa wallahi, kuma da sunan malamai fa. Shi ma ceto ne. Ya ce ati babal janna fa astaftihu. Kaga rashin karanta rasail irin wayannan, zaka samu akwai risala ash-shafa'a inda ahli sunnati wal jama'a war raddu ala al mukhalifin fiha. To zaka ji ya kasa mana ceton kashi kashi. Yanzu baka so ka shiga aljanna kenan? To yanzu akwai ceto na buɗe kofan aljanna. To sai mu je, in bai je ba ya ce a buɗe, zaka shiga? Ɗanyar magana ke. To sannan kuma akwai ceto na ɗaukaka darajar wa'insu a aljannar. Ba ka so, ba ka son ceton manzan Allah. To kuma maybe kai ba ɗan aljanna ba ne, kai ɗan wuta ne wallahi, ɗan wuta original. To kuma akwai ceton da zai yi na fitar da ‘yan wuta, jahannamiyuna. To kaga in kaddaran ta faɗa kanka ka zama ɗan jahannama, ba ka son ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganan ta zama ɗanya sosai fa, ɗanya sosai, wallahu almusta'an. To mu ƙaunace shi, mu ƙaunace sahabban shi, insha Allah za mu kasance tare da shi. 74, okay, adalci wajen alƙalanci. Okay, alƙalai kashi uku ne ko? Kashi biyu suna wuta, ɗaya ne yake aljanna. Wanda yake aljanna shine rajulun alima alhaqqa faqada bihi fa huwa fil janna. To kaga alƙalai a Najeriya ya Allahu alam, Allahu alam. Amma dai corruption yana da yawa gurin, uba uban corruption yana gurin. 75, bishara bishara musamman ga kidnappers da wanda suke kakkashewa, sai ka tabbata wanda ka kashe dan aljanna ne. Man qutila duna malihi mazluman falahul janna, man qutila duna malihi mazluman fahuwa fil janna, falahul janna, falahul janna. Wanda za a kashe shi ana zaluntan shi dan kare dukiyar shi, dan aljanna ne. Mu sani azima anan shine ba ni dukiya kawo, ce ba zan bayar ba. To sai ya yaƙe ka, kai ma yaƙe shi mana. To sai ya kashe mutum, dan aljanna ne. To sai Allah ya baka dama ka kashe shi, shi dan wuta ne. Amma kaga wannan hadisin mu a lokacin mu, alhamdulillah, wannan ai wannan mu tattaro mu ba su, mu tattaro. Amma manzo Allah ce kar ka bayar. Aka ga zuciyar ta mu ta kare, wallahu almusta'an. Imam ya ce law anna unasan aradu an yasriqu rajulan fadafa an malihi faqutila falahu aljanna. Domin shahidi ne. Kamar mu wannan hanyar kamar za ta mana wahala. 76, khaslatani Oke, kaga yana harhaɗawa, inda yana rarraba mana ya fi 120 kenan. Khaslatani la yuhafizu alaihima abdun muslimun illa dakhala aljanna wa huma yasirun wa man ya'malu bihima qalil. Abubuwa biyu ne wanda yake yin su dan aljanna ne. In dai ka kiyaye, kai dan aljanna ne, an gama. Ayyuka ne masu sauƙi, amma masu yin shi ‘yan kaɗan ne. Na ɗaya shine ka yi tasbihai goma goma bayan sallah. To ka gan dai goma goma ne, ba buƙatan carbi ko? Ba buƙatan carbi. Goma goma. Yanzu da nan kawai zan ƙirga goma ko? Subhanallah, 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 subhanallah. Ko shi ma yana buƙatan carbi? Kaga aslan ma maganan carbi, mun fahimci wannan hadisin ma ya taso? Bai taso ba. Sai a yi sati a Najeriya na maganan carbi, ko sati 2. To ban san ko su suna leƙo irin wannan riwayoyin ba. Su sun ɗauka kawai kaman tasbihin 33 uku ne kawai. Akwai goma goma fa. Subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, Allahu akbar 10, shikenan. In ka kiyaye wannan sai aljanna. To wannan ka tattara a rana gaba ɗaya, 30 times 5 shine 150 kenan da harshe. A mizani kuma sai a ce times 10 ya zama 1500. To ya kake gani an ce ka samu dala kullum, ka samu dala 1500 ya lalace, $1500, ai ta ware maka, alhamdulillah. €1500, alhamdulillah. Ce a kai ma ka san euro ne? Ce kai ban san ta ba. Wani sun gama kama ce ƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallam, shi ke su ɗauka mu ba mu san komai ba. In an gama matarka ja ce fara ce kar kar ce a hadda malam ma, a kai kai malam, a a a. To ka tsaya kana ta a a a a. Wai malam ya samu kwangila, ce a malamai ma suna karɓan kwangila ne? Ka ji daƙiƙi. To daman waye cancanta ma ya karɓi kwangilan? Shi ya san halal ya shan haram, shi ya kamata ma. Sai ka ji ana ta wani comment, ana ta wani comment, a taɓa ta sati ɗaya, sati 2 fa. Wai me yasa malam yake karɓan kwangila? To dama Allah ya haramta ne? A'a. Wallahu musta'an. Shi dai malami a Najeriya dai, rahimahullahu rahimahullah. To sai na biyun, mun gane wannan hanyar. Za ka yi maintaining ɗin shi a rana gaba ɗaya, goma goma ba komai, aljanna ce kawai. To zan ce zan yi dinga miss, a ko ba kai miss ba, goma goman kawai ya ishe ka. Daman me kake so ne? Aljanna. To gashi an ce aljanna kawai. Don kaga za ka yi 33 uku, bismillah, shi ma hanyar shi daban, wannan kuma hanyar shi daban. To amma dai wannan hadisin yana capturing ka yi a ranan gaba ɗaya ne. Kama ce yau Juma'a kawai duka goma goma zan yi, duka sallolin gaba ɗaya. Ko gobe Asabar duka goma goma ne kawai. In na so kuma ranar Lahadi sai in ɗan canja hanya, babu laifi. Abu na biyun da zai shigar da mu aljanna in mun kiyaye, in an zo kwanciya, subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. To kaga yanzu ka hada ya zama 100 kenan ko? 100 sai a ce times 10 ya zama 1000. To a can kana da 1500, nan kuma 1000. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ayyukum ya'malu fil yawmi wal layla 2500 sayyi'a. To a cikin kuwa yake laifi 2500? A da kenan ya Rasulullah. Mu a gurin mu akwai wanda zai cika duniyar ma gaba ɗaya. Gaba ɗaya fa in ya barambara ma guda ɗaya kawai. Wallahu musta'an. To kaga wannan hanyoyin biyu kawai kana kwance ne zaka yi subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 34. Wannan kuma na bayan sallah ya fi sauƙi, goma goma kawai. Abu na 77, oke, zama kana da kunya. Alhaya'u min al-imani wal imanu fil jannati. An gama. To kaga sai yaro ya fito ya ce shi baya jin kunyan kowa a garin Bukur. To wal badha'u min al jafa'i wal jafa'u fin nari.
Kai ka zo ka ce baka jin kunyan uban kowa, to shikenan, aikin yan wuta ne fa. Ga sabatun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Okay, shi ma ya sa su daga 78 zuwa 84 kenan. Imamun adil, in ka shiga wannan gurin to shikenan an baka tikiti kenan zuwa aljanna. Shabun nasha fi ibadatillah, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun dhakara Allah khaliyan, kai kadai ka tuna Allah kai kuka, wa rajulun da'athu mar'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, da wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa, kawai ka sa hannu a aljihu, fa akhfaha, ka ɓoye, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu mi yaminu. In zaka ɗauko haka ke haka, ba wai a bani canji, masu sadakan canji. A yanzu ka barar da ladaddaki da yawa ne. Yanzu maybe me nake tabawa ne, kamar 200 ne ko 100 nawa ne? Ka san yanzu a ATM sun sa sababbi fa, kar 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 fa. To kaga ina son ba da ₦50, sai in ce da Allah ba ni canji. Ba ruwanka, ₦50 na bayar, ba ruwanka. Dama min husni islamil mar'i tarkuhu. Ce Abu Ruqayya zaka ba da 50, to akwai ruwanka ne a ciki? Ba ruwanka ci. Sai in ce ba ni canji, ka haɗa min da 50 50. To nawa ne niyan bayarwa? 50. Sai mayar da ita aljihu, sai in ɗauko 50 ɗin kawai, sai in dunkule ta, sai in bayar. Karkare na wannan aikin ba, karkare na. Kai kuma ka ba da ₦1000, irin masu ba da to ga ₦1000, kaga kowa ma ya gani. To wallahi mai ₦50 ya wuce ka ba, mai ₦5 ma ya wuce ka, wanda zai dunkule ta yasa ya wuce ka. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa fa akhfaha fa akhfaha. To ina yan kai, yan ko kai ko wakilinka, ka duba fa, abin yana bani takaici. Wai sai an kira mutum a speaker kuma sai a ce a to ya ba da kaza. Kaga yanzu ma ba wai hagu ba fa, e kowa ma a unguwan gaba ɗaya da aljanun da mala'iku da kowa da kowa duk sun san ma me ka bayar. To yanzu gobe kiyama ba za su zo suna tsinuwa ba kuwa? Shi duk kun ɗora mu akan riya, Allah tsine muku albarka, ba mu yafe ba duniya da lahira. Hanyar nan za ta yi kyau kuwa? Ba za ta yi kyau ba fa. Amma ce da Allah kowa ya ba da abin. Yanzu muna son launching da Allah, ba sai mun zo mana ta kiran sunan ku a speaker. Kana da niyan bayarwa? Yanda MSS suke yi, za su raba envelope kawai, envelope shike. To wani ya rarraba, wani kuma sai ya bi bayan minti 4 5 shike, sai ya bi sai ya tattara, shikenan. Kaga ku ƴan boko ne amma tunaninsu ya fi namu wallahi. Da ikilasi irin wannan sadakan shine zaka gani a gurin Allah, ba wanda ya san me ka bayar. Amma launching, afwan, kamar haka dai aka dora muku. Yanzu muna so mu samu kuɗi, ko mun je mun gaya wa Alhaji, ba zai bayar yadda ya kamata. Amma ce kai ne chief launcher, To sai ya duba duk ya fi su kuɗi, to ya ce to ya ba da miliyan 20, sai Allahu akbar, miliyan 20, Allahu akbar, ai kabbara, Allahu akbar. Ba haka ake yi ba? Yanzu wannan hanya ita ce za ta ɓullar da mu kuwa? A duba sosai, ikhlasin ake buƙata. To amma za ka ji wani ya ce a shi ya sa kawai baya son a san waye, ko da sun kira sunan nashi, ya ce wani bawan Allah kawai, bawan Allah ya ba da, ba sai an faɗa ba. Kuma za ka ga abu mai kauri. Alhamdulillah, irin wannan shine za mu samu a kiyama fa. Amma irin na riya-riya ɗin nan fa, ina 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 ina. Fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu me yaminuhu. Abu na 85, biyayya ga iyaye.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma ɗaya daga cikin sahabban shi, ya zo yana tambaya zai tafi jihadi, ce mahaifiyarka tana nan? Ce eh. Ce to ilzimha fa innal jannata tahta qadamaiha. Wannan shine wanda ya inganta. Amma wancan da ya gama gari, wa aljannatu tahta aqdamil ummahat, wannan lafazin bai inganta ba. Bal ma Mal Albani yana sa cikin mawdu'at, mawdu' fabricated hadith. Ce to ai tun daga wannan ya wadatar, barin wancan ya wadatar. Biyayya ga iyaye. 86, okay, kama hanya wajen neman ilimi. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahhala Allahu lahu bihi tariqan, shikenan fa, ila aljanna fa. Ba ce ana karatun masallaci tunda ba biya, shi ba a biya ko ba a biya, kyauta ne. To kaman aji shi kuma ce sai ka biya. Amma nan alhamdulillah, karatun Qur'ani, karatun hadisi, karatun tafsiri, zo ka zauna ne kawai ake bukatan ka ji, shikenan. Don ka kama wannan hanyar fa sai aljanna. 87, man kana layyinan rahiman ba'idan 'ani shiddati wal jabarut. Mutumin da zai zama da sanyi, kai nesa nesa da tsanani da kaushi, sai aljanna fa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ala umbiuka bi ahli aljanna ad-du'afa al-maghlubuna, ad-du'afa al-maghlubuna. Da kuma ala ukhbiruka bi ahli aljanna kullu miskinin law aqsama ala Allah ta'ala la abarrahu. Miskinin dan zai rantse wa Allah, yanzu dai ba lokacin damuna ba ne, amma wani bawan Allah ya ce wallahi kafin ku yi sallan isha sai Allah ya ruwa, an gama. Ya ce ala ukhbirukum bi ahli aljanna kullu da'ifin mutada'if law aqsama ala Allah la abarrahu. To mu kasance masu laushi laushi. Al-faqiru as-sabiru al-muhtasib. An zo gurin mu kenan go. Faƙiri mai haƙuri mai neman lada a gurin Allah. Annabi sai ce qumtu ala babil janna fa idza ammatu man dakhalaha al masakin. Ce ya tsaya kofan aljanna sai ga mafi yawancin wanda suka shiga aljanna su ne miskinai. Miskini allazi la yajidu ghinan yughnihi, wanda ba shi da wadatan da za ta wadace shi, shine miskini. To amma dai hanyar mun fi son rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Amma dai Allah ya jarabta mutum, ka nemi lada, ka dinga tuno da wannan hadisin. A miskinai su ne mafiya yawancin aljanna. Su alhazawan nan suna ina? A miskinai za su shiga aljanna da shekara 500 tukun. Sai mu ga Alhaji wujiga wujiga ya zo, ce Alhaji ya haka? Amma ba an ce Abdurrahman ibn Auf ji ya kamar muna hada hanya, wai Abdurrahman ibn Auf zai shigo bayan a shi da yana cikin wasuwa al'ashar al-mashhuri lahum bil janna, ai ya wuce ai. Ko kuma ce wai zai zo aljanna da rarrafe, hada la yasihhu, la yasihhu. Yana cikin hadisan da suke musnad ba su inganta ba, wai zai zo da rarrafe ya shige aljanna. To kai kuma ka zo da kafafuwanka kenan ko? Mana ba kowane hadisi ne ake kafa hujja da shi ba ke. Ko a gurin yan hadisin ba kowane hadisi ake kafa hujja da shi ba. To wannan yana da buƙatar sai an sake wayar da mutane mai kai. Akwai su mawdu'ai da yawa, akwai manakir, manakir ba munkar, akwai matrukai da yawa, akwai maqlubai, akwai muttaribai. Sharru da'ifil wad'u fal matruku thum dhunnukuri fal mu'allu fal mudraju dhum wa ba'dahu al maqlubu fal muttaribu wa akharuna ghayra hadha rattabu. Wai duka sunaye ne fa kala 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 kala. To amma kaga shi daƙiƙi ya ɗauka kawai, kawai duk hadisi kawai a ce a ajiye wa Bukhari kayan shi. Kawai in bai daidai da kwakwalwar shi ba mai MB 10, kuma shi hadisin gigagigai yake, gig 250, shi kuma kwakwalwar shi MB nawa? 10. Don an ce a Sahih Bukhari an ce manzon Allah ya yi fitsari a tsaye, Shi ya ɗauka tsugunan ma ibada ne. Tsugunan, wai ka tsuguna ibada ne. Kuma kaga ashe ba ƙauye ne. Yanzu kana fita wayansu ƙasashe, ko limamin garinku ne, eh, sai dai ya tsula fitsari a yaya? A tsaye fa. Kwandon a yaya suke sa shi? To kuma in guri akwai najasa, yau kai fitsari a tsaye shi yafi maka maslaha akan kana gashi ga najasa, sannan kuma an ce a bola fa, bola. To amma tunda yan bin namu yan kaɗan kaɗan ne, su kuma hadisan gigagigai ne, kaga Allahul musta'an. Kawai sai mutum ya ce hadisin ƙarya ne. Wai ku yanzu a kwakwalan ku wannan, a to MB suke da shi fa, masu ƙananan MB, shi kuma hadisin yana tafiya da gigagigai ko terabyte. Daga kun gane me nake faɗa kuwa? To duka irin wannan wanda suke inkarin hadisan, mun sa su a masu MB MB, MB 5, MB 10 shike. Ga mata nan, masha Allah, 'yan aljanna. To Allah ya sa matanmu suna ciki. Alwadudu, matan da take mutuwan son mijinta. Alwaludu, macen da Allah yake ba ta haihuwa. Al'audu, macen da take in an zalunce ta tana ba mijinta haƙuri. Ji ba? Ko mijinta ya fushi, za ta zo ta ba shi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ala ukhbirukum bi nisaikum min ahli aljanna?" Yace: alwaludu, alwaludu, al'audu. Wace ce al'audu? Allati idza zulimat, in an zalunce ta, qalat: hadhihi yadi fi yadika, wallahi ga hannuna akan hannunka, la azuqu ghamdan hatta tarda, wallahi ba zan rintsa bacci ba sai ka yadda. Yanzu ko ita ta yi fushi, za ta zo ta ba mijinta haƙuri. To kaga irin wannan sai dai zaɓaɓɓu a cikin matan. Kuma ko da mu ne ma matan, zai mana wahala. Ko ya kuke cewa? Ko da mu ne matan, kuma ma Allah bai so ba, to zai maka wahala ka shiga aljanna ta wannan hanyar. Ka ji ranta ya ɓaci, kuma sai ta zo ta ba mijinta haƙuri. Maybe ɓacin ranta ya ɓata mai rai. ‘Yar aljanna ya ta sunkuyar da kai ta ba shi haƙuri, ba wai ta kular da shi ba fa. Yanzu wasu suna jiran ku, yanzu ka koma gida kawai a kular da kai shi ke. Ita yar a kular ce, ba irin ta ake magana ba fa. A wanda koranka ya ɓaci, za ta kwantar ma da hankali. Wa ya ɓata maka rai? Sirru hayati, lahmi wa dami, waye waye, ta ɗan maca kurkuye ka kawai ka kyalkyale da dariya. Amma ka fito ranka ɓace, ita ma kawai daga ganinka ita ma sai ta ɓata rai. A irin wannan matan, wallahu musta'an, Allah ya shiri mu gaba ɗaya. Ga wayansu gidaje na aljanna ga wanda zai wayannan ayyukan. Ana za'imun liman amana bi wa aslama wa hajara, wanda ya mai yayi imani, ya musulunta, ya hijira. Muna ciki? Eh, mun yi imani, mun musulunta. To hijiran anan ba hijira zuwa Madina ba ke. Yace wal muhajiru man hajara ma naha Allahu an. Bi baitin fi rabadil janna, floor ground. Ka samu, ka samu dai ka shiga. Wa bi baitin fi wasatil janna, wa bi baitin fi a'la ghurafil janna. Akwai wani gida kuma tsakiya, akwai kuma gida can saman sama. To kaga kenan lalle mu imani, mu musulunta, mu hijira, mu kaurace ma saban Allah. Ga wasu gidaje, ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka al miraa wa in kana muhiqqa, wanda zai bar jayayya koda yana kan gaskiya. To ina ƴan ƙwallo? Dan ƙwallo. Eh, ka samu wai tsakanin uba da ɗa fa, shi uba yana Barcelona, shi ɗa kuma yana Manchester. Ce ai baba mun ci uban ku jiya fa. Uzu billahi. Uzu billahi. To kaga wani sanadiyan shiryen shi ke. Ce a wani abin da yaro yake faɗa, ƙwallon da ya kamata mu batta. Jifa. To ko mata tana wannan team, shi kuma miji yana wancan team.
Jifa a zo a ta zabga me musu musu musu. In an fara tun ƙarfe 7 na safe, to har dai wutan mai shayi ta mutu ba a gama wannan. Ta ce to a dawo da yamma. In an dawo da yamma ƙarfe 5 za a ci gaba, har a zo a yi sallan isha, a zawo a ci gaba. Daga nan dai har ƙarfe 11. Ce to jayayyan ba ta ƙare ba, gobe a zo a ci gaba. To kaji, ko kana kan gaskiya bar jayayya. To kaga masu taro match a ina? A Facebook. Wai ku tare mu a Qibla FM ƙarfe 9 agogon Najeriya, waye waye za mu buga da wane da wane. Kuma sai a je a sa ka 18, a takura kafa ka gagara ba da amsa kuma. Kaga ko ka ce za ka yi da ƙur'aniyun, to shi kuma sai zo ya na ga wani kamar ya kai wata ɗaya, ya ce to a kunsa mushkil, wai menene gadon kunsa mushkil? Ce to za mu duba. Ce a sai ka ba da amsa yanzu. Aka hana shi wucewa fa. To ina ma nan ka taro match kenan? Kuma shi harkan gado ba kowa iya shi wallahi. Duk girman rawaninka ba za ka iya shiga gurin kuma in dai baka tsaya ka karanta ba, to sai ka tsaya ka koya ka karanta. To sai aka fito da tambaya gurin, sai kuma ka ɗauka kai ne shugaban majalisar menene da menene, aka saka 18 kuma kalas, amsa ta gagara fita fa. To za a ce kaga ɗan Kala Kato ya yi winning ɗin Ahlus Sunna ko ya yi winning ɗin ɗan Izala, ce ashe ma suna da gaskiya. Kaga ko ka ja ɓarna ke ɓarna, musamman masu rawan kai a cikinmu. Akwai masu rawan kai, amma za ka ji Dr. Bashir shi yana taro match ne? Dr. Bashir yana taro match? Ba ruwan shi, inda akwai bayani ya ɗanyi shi kenan. Dr. Sani yana taro match? Shi ba ruwan shi, inda karatu ne, abin da ya sa a gaba ya zo ya zubar da karatun, ya zuba karatun sosai da sosai, shi kenan. Amma ce to a zo a yi muƙabala, ba shi da wannan lokaci. Amma irin 'yan samari samarin nan fa, na taro match, ku tare mu a Ƙibla FM ƙarfe 9 agogon Najeriya, za mu buga da wani. To ka ce za ka buga da shi, shi zai kawo maka shubuhohi ne, shubuhohi, abinda baka taɓa tsammani ba sai je ɗauko maka shi, sai ce sai ka bani amsa, ba za ka wuce ba. Ya ta maka tsawa kuma ya ta disgracing ɗinka. Allah mu dinga ya hankali, musamman samari masu jiji da kai, kansu yana rawa, sun ɗan karanta littafi ɗaya biyu ya ɗauka ya san komai. In an zo an shigar da shi wata kwanan, wallahi ba zai iya fita ba. Allah mu dinga ya hankali. Gida aljanna liman taraka almira'a wa in kana muhiqqa. Ko ina kan gaskiya an bar jayayya. Ce to duk wanda bai da ba za mu yi muƙabala kan sallama ɗaya da sallama biyu. Shi ba zai gane naka ba, kai ba za ka gane nashi. To lakum dinukum waliyadi, aje kowa ya nashi mana. Wa bi baitin fi wasatil janna, tsakiyan aljanna, liman taraka al-kadhiba wa in kana maziha. Koda da zolaya ne baka ƙarya, to zaka shiga aljanna. Wa bi baitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu, ga wanda ya kyautata ɗabi'un shi, shi kuma yana can koli koli. Oke, ga wasu mutum huɗu ko mutum uku kenan. Allazina la yastarquna, wanda ba sa neman a musu tofi. Oke, mu gano wannan fasaran. La yastarquna, ba ce la yarquna. To riwayar la yarquna ba ita bace sahihiya. To kar ma an ganta yanzu in ce a to manzon Allah ma ya nema ma annabi sallallahu alaihi wasallam ma ba zai shiga aljanna ba kenan. La yarquna, a'a, la yastarquna. Kaga la yarquna ba sa tofi. Yanzu malaika Jibril yayi, manzon Allah ma yayi, sahabbai ma sun yi. Kama asalin lafazin la yastarquna, ba sa nema a musu tofi. Sai dai kai ka tofa, amma ce da Allah ka kama min kai, ba sa haka. Wala yatatayyaruna, ba sa camfi. Kawai ka fita ce a tunda na ga mai farar riga fa, to yau fa Imma akwai ko babu, akwai sa'a ko la la la. Wala yaktawun, ba sa yin sakiya, lalas. Amma wallahi mu yanzu mata ne. Mutanen da shine mutum yana da ciwo, za a ɗauko ƙarfe jajawur fa, ta ce bismillahi, sai a ɗoɗana mai kawai sai ja numfashi, shi kenan, maza kenan. Wai su da haka ake musu magani. Da mu kam alhamdulillah ma da aka dina, alhamdulillah. Wallahi wani abu sai dai mu ta alhamdulillah, alhamdulillah ma da Allah ma ya sa, alhamdulillah. Kai da ana wannan ido biyu fa, kuma ba wani alluran kashe zafi fa. Za a ɗauko ƙarfe a ɗoɗana maka a jikinka fa. To, wa ala rabbihim yatawakkalun. To wayannan abubuwan suna daga cikin abin da za su shigar da mutum aljanna. Kai, babu hisabi ma babu azaba, ba hisabi babu azaba. Yau mala ne yake cewa hadi ummatuka wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljanna bighairi hisabin wala azab. Amma ka ji condition din: la yastarquna wala yatatayyaruna wala yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkalun. Na 98. Okay, sai mu zo mu tsaya 100 cip cip. As-sabru ala mautil walad. Ɗanka ƙarami ya rasu, ko dai ɗa kawai, ɗa ɗa ɗa. Kaga so a gurin iyaye dattawa yanzu baba ma za a ce a baba ma ga baban shi. Yanzu da yawa ina ganin mahaifin Dr. Bashir, eh, Dr. Bashir, ko mun je wani abu na Africa TV, to shine ma ya zo ya ɗan ƙaddamar mana da waɗansu kyaututtuka. Ce okay, ka duba ga shi ga baban shi. Eh, ya fi. Ok, shi doktor ma ya fi baban tsufa. Ok, ya yi farin ko karatu ne tsufar da shi ko ya yi. Amma lokacin muna jami'a, bakin gemu pat, baki baki wulik, ba wani farin gemu ba, ba wani fari. Lokacin muna jami'a 1999, 2000, 2003, su suna marhala doktora ke, mu kuma mun je JJC. JJC sabo kenan. Dukkan su ɗin nan zaka samu duka bakin gemu ne, in ma gemun yayi tsawo kenan. Dr. Sani, ka duba har yayi farin gemu. Shi kuma Mansur Sokoto, shi ba mu same shi tunda shi ya riga ya dawo ne, amma su da suka ci gaba suka yi magister, suka yi doctora. To ka duba shi ma kwanan nan zaka gan shi bakin gemu. To amma yanzu fa fari pat, ba baki ko ɗaya a gemun shi, ko ɗaya babu. To za ce a ga baban wane ce a. To kaga yanzu in ɗan ya rasu, ce ɗana ya rasu. To idza mata waladul abdi, idan ɗan bawa ya rasu, kaga ba ce lalle ɗan ƙarami ba ko ɗan bawa kawai, ɗanka ya rasu, Allah zai tambayi mala'iku, kun karɓi ɗan bawa na? Sai ce na'am. Kun karɓi samarata fu'adihi, jin daɗin shi? Ce na'am. To me ya faɗa ne lokacin da aka ɗauki ɗan nashi? Me ya faɗa? Me ya faɗa? Yanzu suna bibiye da me muke faɗa. Ce a hamidaka wastarja, ya Allah ya yi godiya, ya ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ku gina bawa na gida cikin gidan aljanna, ku sanya ma gidan baitul hamdi, gidan godiya. Hamidaka wastarja, qala alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga wani lokaci ma ta'aziyyar ma fa ba mu iya ta ba. An ce ya haƙuri, ce a haƙuri sai ma'aikin Allah. Ce oke, sai ma'aikin Allah. Ma'aikin Allah sarkin haƙuri ke. Da yawa zaka ji haka ake fara, a haƙuri sai ma'aikin Allah. Ba zai ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bai iya ba, saboda baya zuwa karatu. Ka duba wannan hanyar a sauƙaƙe kawai sai aljanna fa. Baitun fil janna, ana ce mai baitul hamdi. To ga wayansu da khamsun man fa'ala wahidatan minhunna, yanzu ba lalle sai biyar din sun hadu ba, ɗaya kawai kana daminan ala Allah, ko ɗaya kai shikenan sai aljanna. Man ada maridan, sai aljanna.
Aw kharaja ghaziyan, ko ka fita ghaziyan. Aw dakhala ala imamihi yuridu ta'zizahu wa tawqirahu, ko ka shiga gurin liman kana so ka yi me? Ka ƙarfafa mai gwiwa, ka girmama shi. Okay, da wannan 'yan Jos suka fi ku me wannan al'amarin. Kaga akwai da'a fa wallahi, da'a sosai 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 da sosai fa. Ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Sun riƙe shi da kyau, yana cin mumayyizat ɗinsu da'a. In an ga ka ɗan fara gargar, to ko ka bi mu ko ka yi tawaye, an gama. Amma malami a wannan ɓangaren, wallahu musta'an, baya samun dai karramawa kamar yadda wayancin su ake karrama su. To auqa ada fi baitihi, ko man zauna gida kawai, fasaliman nasu minhu wa salima minan nasi. Kaga wannan hanya ce mai kyau. Kawai zauna a gida, qa'ada fi baitihi fasaliman nasu minhu, mutane su kuɓuta bari na, ni ma in kuɓuta barin su, ba wanda ya wuce ma ballanta ne comment. Zaman hanya, koma gida ka zauna. Wannan kaman zuwa na 100 ke. To muka zo sai mu tashi 101 zuwa ƙarshe ke. To sai kuma mu ɗan jona mafi yawancin abin da yake shigar da mutane wuta. Shi wannan ko da mun samu 20 30, alhamdulillah. Yanzu muna da 20 a nan, can mu ɗauki ko da 20, alhamdulillah. Allah mai girma da kuka sa mu dace fi duniyar akhirah. Allah mai girma da kuka sauƙaƙa mana. Akwai ɗan uwa da ya rasu, Malam Awwal Imam, ɗaya daga cikin 'yan kwamiti da suke zuwa ɗaukan mu zuwa Mr. Ali. Ka duba da ya tazara daga nan cikin garin Jos zuwa Mr. Ali. Amma duk in za mu tafi karatu sai sun zo, kuma za su zo ƙarfe 5 fa, 5 da motarsu fa. Wai za su tafi da mu ina? Karatu. Ce okay. A duk gurin da nake karatu ba gurin da ake min wannan sai Mr. Ali kadai. Sai Mr. Ali kadai. Tun ƙarfe 5 fa za su zo da motar su fa, ba da motata. Domin kafin a fara karatun ma suka ce to yanzu ya za a yi ne? Kuma lokacin mai yayi tsada wajen 1000 ce, a wai in tafi da mota na ne su min foiling din motan, ko kuma su zo da motar su ne? Sai a ku zo da motar ku yafi sauƙi ma. To tunda aka fara, su za su zo da motar su ƙarfe 5, 5 da ɗan kaɗan suna ta jiran mu. Kuma a gurin ba a lattin karatu ko? Amma kaman kuma anan kuna so kar mi latti. Eh, malam mu'azzin, kar mi latti. A'a, su a can kawai muna riskan sallan magariba, ana karewa kawai an shishirya bet daga ƙarfe 6 ne zuwa 7 an gama. To da yawa gurin karatu suna son haka, amma sai dai aukin waya kawai. Allah kuna ina ne? To mota ta yi mana faci ne, sai yaya? To Allah ya gafarta mai. Allahumma ighfir lahu warfa darajatahu fil mahdiyyin wa khulufhu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fi. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.